To kaga kenan da aka ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, tare da cewa manzan da yake gaba gare su ko manzan da yake cikin zamanin nasu annabi Nuhu kadai suka sani, ko kuma annabi Nuhu kadai suka ƙaryata. Amma Allah sai musu hukunci da cewa sun ƙaryata duk manzanni, dan ya nuna maka cewa idan baka yarda da wani annabi cikin annabawan Allah ba, ka yarda da wani, yaddan ka ga wannan annabin kadai bai wadata ba, sai ka yarda da sauran. Haka nan in ka ƙaryata wani annabi, to ya nuna cewa duka ma ka ƙaryata, saboda ba wani abin da ya bambanta sauran annabawan dawa. Ai ba ma annabin Allah ba ma, ko mutum ne ordinary person wanda ba manzo ba, ya zo ya gaya maka saƙon Allah ka ƙaryata shi, to Allah ka ƙaryata, manzo Allah ka ƙaryata. Wannan abin yana iya kai ka ga kafirci, saboda yanzu ba shi ka ƙaryata ba, domin ai baka tashi ƙaryata shi ba sai da ya zo da saƙon. To kuma wannan saƙon na waye? Na Allah ne. To sai ka ce ƙarya yake yi, ko kuma a'a kai mai izgilanci, wannan nau'i shi ma nawa na ƙaryatawa ne. Haka mutum in ya zo da saƙo, ko da mutumin bai cancanta ka girmama shi ba, ko bai kai matsayin ya faɗa ka ji ba, to kar ka kalle shi, ka kalli saƙon da ya zo da shi, domin shi ɗin zai iya zama sanadiyar zuwan ka wuta. Domin ƙaryata shi akan abin da ya zo da shi na gaskiya, ƙaryata manzan Allah ne, ƙaryata Allah ne. Sai ka yi taka tsantsan. A ina ce duk annabawan da aka aiko waɗanda suka ƙaryata su, ai daga cikin dalilin ƙaryata su akwai rena su da suka yi. Sun rena su ne. Yanzu Fir'auna da ya kalli Annabi Musa mai ce mishi? Ce mishi yayi, yanzu wannan mutumin da ya tashi sai da ya ce, wato wannan mutumin da yake wulakantacce shine za ku zo ku fifita a kaina, ko kuma a'a shine za mu zo mu bi? Sai da ya ce mishi wulakantacce, allazi huwa mahinun wala yakadu me wala yakadu yabin, ko magana ma bai iya ba, haka ya gaya mishi. Yanzu wannan mutumin wulakantacce da ko magana bai iya ba, ko ka san Annabi Musa yana magana harshen shi tana dan harlewa, ko da magana ma bai iya ba, shine zai zo ya ce wani be shi a matsayin manzo. Kaga kenan a nan ba wai yana kallon gaskiyar ba ne, wa yake kallo? Annabi Musa yake kallo. Amma tare da haka Allah ya mishi hukunci da kafiri ne. Haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da daga cikin dalilan da yasa suka ji karɓan gaskiya daga wajen manzo Allah, rena annabi suka yi. Dan daga ciki ma har cewa suka yi, wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Ai wannan Qur'anin ba da manzo Allah ya dace ba, da an samu wani babban mutum mai daraja da shi ya kamata a saukarwa Qur'anin, ba wannan yaron maraya ba. Kaga me dalili? Reni. Shi yasa reni yana daga cikin sila na halakan mutum. Yasa manzo Allah ce kafa bil mar'i ithman an yahqira akhahu muslim. Ya isu mutum zunubi da ya rena dan uwan shi musulmi. Saboda in ka rena mutum to duk abin da ya zo da shi ba ka ganin gaskiya alherinsa. Haka duk annabawan da aka lissafa, wala za ga wanda suka karyata su daga cikin babban dalilin karyata su akwai rena su da suke yi. Ai wannan ba kowa ba ne. Har Fir'auna sai da ya kalli mutanen nan Musa cewa innahum la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Wayannan ai yan tsirari ne, wasu mutane ne, an gane. Haka Annabi Shu'aibu ma, su annabi Hud, har ma gani suke wanda ya bi su ba ƙauye ne, badiyar ra'ayi. To a mafi yawancin abin da ke hana mutane karɓan gaskiya kenan, sai an ga mutum ya cika riga, an gan shi babban mutum ya cika ya batse, sannan zai faɗa ji. Da mafi yawanci abin da ke halaka mutane kenan. To shi yasa Allah ya ce sun ƙaryata manzanni. Ma anna Nuhin alaihi salam huwa awwal rasulin ala wajhi al-ard, tare da cewa annabi Nuhu shine manzo na farko a doron ƙasa baki ɗaya. Amma walakin lamma kazzabuhu, yayin da suka ƙaryata wannan manzan, Faka annama kazzabu jami'ar rusuli. To amma sai aka musu hukunci kamar sun karyata dukkan manzanni ne. Yanzu karyata annabi Nuhu kada ya sa ayyukansu gaba ɗaya, in ma sun yi da sauran manzannin. Yanzu ka ɗauki misali, ai ba ma wanda suka yi hasara kamar Nasara. Nasara duk manzannin da ka san Allah ya aiko sun yarda da su. Amma ƙaryata manzo Allah sai ya rushe duk aikinsu, sai ya rushe duk imaninsu, duk alherinsu Allah ya rushe saboda sun ƙaryata wa? Sun ƙaryata manzo Allah. Amma duk annabin da aka lissafa sun yarda da shi, kuma suna da tarihinsa, suna girmama sha'aninsa. Uwa uba ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Domin Allah ya ce, sai da Allah ma ya gaya musu ya ce, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyya walakin me kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Domin Yahudawa suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara ma suka ce Annabi Ibrahim nasu ne. Sai Allah ya ce a raba gaddama, ba ba nasari ba ne, ba ba Yahudi ba ne, kuma ba mushriki ba ne, shi mutum ne wanda yake musulmi, musulmi ne shi. Saka kaga a nan duk aikin da Kiristoci suka yi ko Nasara ya tafi a banza saboda sun karyata manzo Allah. Ya yi aikin banza, imaninsu ya rushe. Haka Yahudawa da suka karyata wa Annabi Isa, da suka yi yunkurin kashe shi ma, su dama wannan suna da mummunan tarihi a rayuwarsu, shine kashewa annabawan Allah. Ba wanda yake da wannan munin tarihi in ba su ba. Gashi na Allah ya saukar da ayoyi yutla ila yawmil qiyama, ana karanta har kiyama ta tashi ga irin laifukansu. Yasa har duniya ta tashi ba za su yi daraja ba, saboda nan tsinuwan da aka yi musu tun cikin tun kakanninsu yana bin su har jikokinsu. Daga nan har kiyama ta tashi, kamar yadda tsinuwa ke bin shedan haka yake bin Bayahude. Duk inda suka je a duniya tsinannuwa ke kallon su, ba su da farin jini. Da an magana kaji an ce Bayahude, kowa sai ga kawai ka gane abin bai, kowa bai yarda da su ba. Ko Kiristoci kake ji suna wannan abun, wallahi ba su yarda da Yahudawan nan ba, dan sun san makirai ne. Suna da yin haka ne kowane lokaci dan su bakanta wa musulmi rai ko kuma su nuna kai ba sa tare da musulmi. Amma sun san cewa ba Yahude ba zai taɓa barin su ba, dan da ya gama da musulmi kuma next target su ne a gaba. Abinda dama ya shagaltar da ba Yahude game da yakan Kirista musulmai ne. In ba musulmai to Kirista ne gaban shi. To saboda haka da suka karyata, to wannan sai zama dalili nawa na rushe duk ayyukansu a duniya. Haka duk aikin da Kirista zai yi, duk aikin da Bayahudi, komin kirkinsa ba ruwa Allah fa da kirkin. Domin duk kirkin ka bai kai kirkin gaskata manzo Allah ba. An fahimta? Domin ƙarshen kirki shine ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo Allah. Duk abin da zaka yi na alheri rushashe ne a wajen Allah tunda baka yarda da masoyinsa ba sallallahu alaihi wasallama. Duk kuma aikinka, duk munin aikinka, in ka yarda da manzo Allah, to Allah yana iya daga ma kafa, saboda ka yarda da wa? Ka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa daga cikin ukubar da Allah yake musu a duniya bayan duk wannan mujirmancin da kuma kange mutane daga hanyar Allah, shine nuna musu abin da ransu baya so. Babu ukubar da ya kai wannan a duniya. Shine bayan sun karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine kuma suna aiki tukuru dare da rana domin ganin sun hana duk wani activities na manzo Allah ya yadu. To amma daga cikin bakanta musu rai Allah da yake shine kullum suna kwana da bakin ciki suna tashi, har wani lokaci suka za haƙuri sai sun faɗa cewa musuluncin nan ya dame su, domin babu abin da ya hana su walwala a duniya da shaƙatawa kamar musulunci. Har ɗaya daga cikinsu wanda ta ciyo shi, ta ciyo shi, abin ya ciyo su bayan sun kashe musulmi, duk inda musulmi suke a duniya sun raunata su, wannan duk bai ishe su ba. Sun ga kuma har yanzu idan sun kashe musulmi 2,000, to sai Allah ya sake replacing wajen 3,000 cikin mutanensu su musulunta.
Wannan abin yana damun su. In sun kashe saboda su rage population, sai kuma cikin mutanensu sai su karawa. To ɗaya daga cikin ministocin ƙasar Isra'ila yau mai tsauran ra'ayin Yahudanci sai da ya kira zuwa ga Amerika. Kwanan nan na ga magana ko sati ba ba. Ya ce shi bai gane ma yadda mutane ke shiga addinin musulunci ba. Kuma ƙasashen Turai sun zira ido. Yau an waye gari sunan manzan Allah yana cikin sunaye da ake ji da su a ƙasan Turai. Muhammad, kowa ya haifi yaro Muhammad, kowa ya haifi yaro Muhammad. Da suka ce gaskiya sai mun ƙara aiki tukuru, saboda har yanzu fa result ɗin bai ci gaba da bayyana mana daidai ba. Saboda sun kashe, sun kashe, sun kashe, wannan bai wadata ba. Suna kashewa, wannan na ƙara ja musu tsana, mutane kuma na ƙara shigawa addinin musulunci. Nasarar Allah. Wannan abin yana nan, sunansa ne na manta. Ɗaya daga cikin ministocin ƙasar Isra'ila nake karanta jawabinsa jiya. Ya ce dole a yi tsayin daka. To dama Allah ya gaya musu tun da jimawa. Innal ladzina kafaru yunfiquna me amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasratan summa yughlabuna wallazina kafaru. A wani garin aya ya ce ila jahannama yuhsharuna. Allah ya ce za su dinga ciyar da dukiyansu domin su kange addinin Allah ya watsu. Allah ya ce za su ciyar su yi duk abin da za su yi. Amma me daga ƙarshe wa wannan dukiyar da suka ciyar sai ta zama musu hasara. Ƙarshe kuma sai a yi nasara a kansu. Allah ya ce kafirai kuma a jahannama za a tashe su. Idan ka duba wata magana da Allah ya yi da ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, sai ce me? Li yuzhirahu ala ad-din kulli walau karihal mushrikuna ko kafiruna, duka ya zo. Allah ya ce ko da ba sa so, kaga ya san ba za su so ba, amma ya ce ko ba sa so, a bakin cikin su Allah ya ce sai addinin musulunci ya mamaye ko ina. To yanzu ina ne musulunci bai shiga ba? Duk bata musulunci da ake, me ke kawo mishi ɗaukaka? To wannan yana daga cikin bakin cikin da yake kashe da yawa daga cikin shugabanninsu. To shi yasa idan sun tashi huce haushin, to sai su zo su ƙirƙiri yaƙi a ƙasashen musulmi, su ta kashe musulmi, su ta kashewa, kullum sai sun kashe. Amma me? Aiki kuma yana dawowa baya, aiki yana dawowa baya. To wannan abin yana ba su mamaki, kuma zai ci gaba da ba su, kuma zai ci gaba da zama musu matsala. Mu muna nan muna baƙin ciki game da irin halin da musulmi ke ciki a duniya, amma kuma wa a duniya kuma suna ƙara ganin abin da ba sa so a cikin ransu. Har wata rana za a zo a waye gari in an zo ana batun maganar shugabanci, ka duba duk ƙarfin Amerika, amma wallahi sai da suka nemi yaddan musulmi da ƙura'ansa a lokacin zaɓe da kuma alƙawuran da suka wa musulmi kan cewa muna buƙatan ƙura'anku. To kaga an fara zuwa wajen, dole muna buƙatan ƙura'anku. Amma da idan za a yi zaɓe fa da musulmi ya yadda ko bai, amma yanzu dole ana neman wa yaddan musulmi shi ma ya ba da nashi kasan don wani ya haye mulki a ƙasar. To nan gaba za a zo ana 50-50. Nan gaba a zo a wayi gari a zo a ce to ko dai shugaba ya zama musulmi, nasu ya zama mataimaki, ko namu ya zama shugaba, ko ba haka ba? To ya suka iya? Ai sarki ya abu sarki ƙarfi, kuma duk abin da suke takama da shi a duniya musulmi suna takama da shi. Duk wani abin da suka kirkiro suna tunanin su kaɗai ne suka mallake shi, sai ga musulmi ya bulla wajen, shi ma ya san sirrin abin. Me ya kawo? Allah ne yake amfani da bayansa domin ya daga addininsa, ko da ba sa so. To shi yasa wannan maganar da aka yi cewa suna ƙaryata manzanni, ƙaryatawan bai kawo komai sai wa sai ɗaukaka. To duk kuma mai da'awa ya yi haƙuri, dama ba kai ne mai daga addini ba, kai abin da aka ɗora maka faɗa, ka yi sadda sako, ka rabu da Allah, ka rabu da su da Allah. Haka mutum ya zo ya yi zagi ko ya yi wani habaici ko ya yi duk wani abin da zai yi, wannan ba zai dame mu ba. Mu dai asali tausaya masa miki, Wala mun san cewa har yanzu bai san waye shi ba. Wallahi wani lokaci ina sauraron karatun Qur'ani ko sai in ji kaman in wa kafirai kuka. Saboda wato ba su san wani irin hasara suka yi wa kansu game da rashin gane musulunci ba. Ba su sani ba. Domin akwai wanda ya musulunta sai da ya kai shekara wajen 80 sannan ya zo ya musulunta. Wallahi ran da ya musulunta kuka ringa ya aka ce me dalilin kukan? Sai ce shi babban bakin cikin shi ya aka yi bai gane musulunci ba sai da ya zo tsufa. Shi ya so a ce ya fahimci musulunci tun yana da sauran ƙuruciyansa domin ya ji daɗin rayuwa, ya ji daɗin nishaɗi. Ya ce amma yanzu rayuwa ta zo ƙarshe. Ya ce wallahi shine babban bakin cikinsa da na saninsa, da za a iya rawayanin adawa baya da an sha mamakin abin da zai yi. Wallahi ba sani ba, ba sani ba. Da kafirai za su san irin daɗin da muke ji game da mu'amalar da muke da Qur'ani, wallahi tallahi na sakan ɗaya ba za ka yi wa sha'awan kafirci ba. So amma ka gane abin tausayin ba su sani ba ne. Wasu su kuma daga cikin illar sarransu ya sa Allah ya buɗe zuciyarsu, saboda shi bai san gaskiya ko bai san ko ma gaskiya ta zo yana kore ta. Amma akwai inda dare da rana suna neman wa? Suna neman gaskiyar. Duk ran da suka dace suka ci da ita za su wa? Za su karɓe ta. Wallahi akwai wani kirista da ya kai wata ɗaya yana bibiya na, kuma ko yau sai da ya kira ni sai in ce ban da lokaci, in na samu lokaci za mu ci gaba da magana. Yana so shi zai, yana so sai an gamsar da shi, in ya gama gamsuwa zai musulunta. To shi kusan duk sati sai ya kira ni. To galibi in ya kira ni ina cikin uzuri kuma. Na dai taɓa bashi lokaci so ɗaya mun tattauna, na kawo dalilai, ya kawo game da wasu matsaloli. Na ce to daga cikin next topic namu shine za mu zo mu magana Annabi Isa manzo Allah ne ko Allah ne. To wannan topic ɗin ba zai fita ba insha Allah, yana da rabo sai ya fita ya musulunta. Saboda ba wani hanya da zaka fita a cikin wannan topic ɗin, babu ita. Amma dama topic Annabi Muhammadu a cikin Bible, Annabi Muhammadu manzo ne na ƙarshe, zai iya zillewa. Amma waye Annabi Isa, Kirista bai isa ya zille akan wannan ba. Akwai dalilai masu ƙarfi da dole sai ya gamsu. Sai dai kawai sarra ya hana shi wa.